Kan malai. Wannan kai ne?
Ni ne mana.
Na ga kayi kyau ne kamar jinjirin jaki.
Ƙwarai da gaske, ni na daina shaye-shaye ne.
Ka gashi ka taɓa da
A ni na daina, ni ma so nake ka shiryu. Zan so mu zauna ka je da ni ma na zama nagari. Ta silar wani mutum adali, wato Abdul Amart Mai Kwashewa.
Ka gabara da Allah. Ba mai kwashewa ba ko mai binnewa ne, ba ruwana. Da wannan surutun na kaman gwara kabon ₦10 in sha sigari ko in ƙara kan sholina.
Abokin da wallahi ba sai da zan masa ta yadda na garga baki ɗaya ka canza ba wallahi.
Ba wannan ne ba matsala, ka gane, an samu akasi, ba mu biya kuɗin haya ba, kuma yanzu haka ma da nake gaya ma gaba ɗaya an fito mana da kayan mu a waje. To ba mu san ma ya za mu yi ko ina za mu je ba ma kwata-kwata.
Yanzu dai mu je mu ga yadda za a yi, ba za a rasa yadda za a yi.
To.
Mun ga gida. Ya matsayin gida yake?
Eh, gida an bani shi ne, aka ce idan na ga masu buƙata in ba su gida. To kuma sai na ga kuma ma buƙata ne. Shi yasa nema da aka bani hima na baku.
Hai, mu ma Allah godiya. Allah ya maka albarka.
Awwal, wane ne da wannan babban aiki haka?
Eh, Abdul Amart Mai Kwashewa.
Abdul Ahmad.
Shi ne.
To me sana'an shi ne?
Yana ɗaya cikin ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa.
Masu shirye-shiryen nan da nake gani a akwatin talabijin?
Haka.
Eh, su ne.
Yanzu shi ne sallan da ya shiriwa ku.
Wallahi kuwa.
Yanzu ba shaye-shaye.
Insha Allah. Allah.
Mun wa Allah godiya, malam.
A baka gida. A tarbiyyantar da 'ya'yanka.
maka da ɗa. Sai Abdul Ahmad.
Mun gode Allah.
Mu je a shigo da abincin ko?
Ya Allah, wannan bawan Allah. Allah ka ɗaukaka mana shi.
Amin ya Amin ya
Allah ka kare mana shi. Allah ka yaɗa dukiyansa.
Amin.